بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
نعم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya haskaka fuskokinmu, ya faranta zukatanmu a cikin wannan unguwa mai albarka, wato shiya ko a ce garin Gagi. Muna fadar mai alfarma uban ƙasar Gagi, Alhaji Muhammadu Sani Jabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Muna tare da shi tsawon lokaci kuma mun samu gagarumar tarba wadda ta faranta rayuwarmu ƙwarai da gaske daga ɓangaren shi da shi da jama'ar shi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da aljanna. Abinda nake so in ƙara tunatar da mu, tunatarwar da malamai suka yi a cikin wannan wa'azi, nuqat ne guda biyu. Na farko shine abinda malami na farko mai wa'azi ya tunatar da mu na abin da ya shafi girmama shugabanni. Mu sani mu musulmi ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsara muna abin da yake so mu yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wataala ne cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba face dan su bauta mini ne halicce su, inji Allah. Da haka kai bawa na Allah subhanahu wataala, an yi lokacin da babu ka, sannan an yi lokacin da ka zo la ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba a duniya, kuna ƙanana, kuna rarrahe, kuna koyon magana, sannan kuma ga ka Ka zama kana iya magana, kana da ƙarfi, thumma litablughu ashuddakum ko Allah subhanahu wataala ya kai ƙarfinka, ya kai tunaninka, kana ganin cewa ka shiga cikin manya, kana iya magana. To ba wai abin da duk rayuwarka take so ka yi shine za ka yi ba, a'a, ka kula da abin da Allah subhanahu wataala ya umurce ka na bautar shi, kuma bautan nan ba yadda ran kake so ba, a'a, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Allah subhanahu wataala ce in tuti'uhu
وإن تطيعوه تهتدوا.
Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka bi manzon Allah to za ku shirya, sallallahu alaihi wasallam, za ku shirya. To me ya kamata gare mu? Mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma baka sani ba, ka tambayi malamai. Malam Abdurrahman mai Akhlari abin da yake cewa wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai, shi mukallafi ko, wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ga yanan kowane mu ya tashi ya shiga makaranta ya tafi zaure, sai an karantar da shi wannan. Ka tambayi malamai kuma ka yi koyi da mabiyan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce kai koyi da yan bidiya ba, ba a ce kai koyi da mushrikai ko bokaye ba. Da waɗanda suke mabiyan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kai koyi da su. To abin da ya shafi shugabanni, da'a ga shugabanni, muna da saƙo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, hadisi ya tabbata daga Muslim, Muslim ya ruwaito shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah. Alal mar'i muslim, ya wajaba ga mutum musulmi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, as-sam'u wa ta'a, yayi kuma yayi da'a ga umarnin shugabanni, fima ahabba wa kariha, ga abin da ya mai daɗi ga rai ko abin da ya ji cewa bai so ne, to yayi da'a. Idan dai shugabanni sun zartar, to yayi da'a gare su. Suwa ne wa'annan shugabanni? Malamai lokacin da ga ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa atiyu Allah wa atiyu rasula wa ulil amri minkum ko? Na'am, karanta mana aya.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Ai kafak. Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa ya ku wa'anda kuka imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'anda suke ma'abuta shugabanci, wa'anda aka jagorantar daga cikin ku. Malamai sun fassara mana, musamman Ibnu Kasir, ya ce shugabanni waɗanda a shugabanninku na mulki suna ciki, malamanku suna ciki, limamanku suna ciki, waɗanda duk Allah subhanahu ta'ala ya ɗora, hatta da alƙalai waɗanda za su ba da umarni dai, kuma Allah subhanahu ta'ala ya jagorantar da su a kanku. Ibnu Kasir ya ce duka suna ciki. A Sheikh Ibn Uthaymin da ya zo bayani akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addinu nasiha, da ya zo game da shugabanni shine yake cewa abin da an nasiha ga shugabanni shine a yi musu da'a, a yi musu da'a, a yi musu addu'a ga wuraren da suke da kurakurai, Allah ya yafe musu, kuma Allah ya aza su bisa ga daidai, Allah ya ba su mashawarta na ƙwarai. Haka malamanmu na sunna suka karantar da mu, muna nan rubuce a cikin littattafai. Don haka kai Ahlus sunna, ko wanda ke biya ko wanda ke son ya gane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa da'a ga umarnin shugabanni da'a ce ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma rashin yin maganganu masu cutarwa zuwa gare su shi ma da'a ne, kayi ma Allah subhanahu wataala da'a. Ka yi musu addu'a Allah ya shiryar da su, ya aza su bisa ga hanyar daidai, ya fi maka alkhairi bisa ga ka koma gefe kana zagin su, kana jifar su da miyagun maganganu. Saboda kai dan adam baka sani ba, wanda duk Allah subhanahu wataala ya ɗora ma shugabanci, Allah ya ba shi nauyi mai tsananin gaske.
Yanda kake gani kai kana gefe kamar mai kallon filin wasan ƙwallo, kana ganin ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. To ka sani cewa shi da ke ciki ya fi ka sanin wahalan da yake sha. Ɗauki ko a gidanka a ce ma babu kaza, abinda ka sawo ya ƙare, yau a ce gumi ya ƙare, mai ya ƙare, magi ya ƙare, waye a kama jero ma, da ka sawo wannan sai a ce ma sabulu, da ka sawo wannan sai a ce ma kuɗin makarantar yara, da kayan wannan sai a ce ma uniform ɗin yara, talkan littafa. Ka ji ya za ka ji, kai gidanka ne kawai fa. To ina ga wanda ke jagorancin gabaki ɗaya gari, ina ga wanda ke jagorancin jiha, ina ga wanda ke jagorancin ƙasa. Abin da ya kamata mu yi musu addu'a, mu yi musu fata alkhairi, kuma mu aza mu sanya su cikin addu'o'inmu. Allah ya ba su mashawarta na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya ɗora su bisa ga abin da ya dace. Game da abin da ya shafi wannan a neman taimako, waɗanda suke bibiyar kafafen sada zumunta suna ganin irin girman aikin da ake yi a jami'ar Assalam, tana nan a Jigawa Dutse. Jami'a ce wadda 'ya'yan musulmi za su yi karatu. Gine-ginen nan suna na har bayan shekarun da za mu tafi, wasu su zo, lada ta je a kabarinmu saboda mun yi sadakatul jariya. Fatan nan ba sayarwa za ka yi ba, kai ma ka sani baya daga cikin abin da ake sayarwa, ka ba da ita sadaka. Ga ya can ana gini, in ka diba za ka ga irin ginar da aka yi, tsawon aikin ya kai sama da billions na naira, amma kuma gashi nan da waɗannan kuɗaɗe ne na naira 500, naira 1000 na fatar da kake bayarwa, da 'yan kuɗin da kake bayarwa na rasit na naira 100, na naira 200 da ake bayar da rasit na wannan taimako, su ne ake tattarawa a je ana yin wannan gini. Bayan an gama wani gini na ginin masaukin baki, wanda yanzu malamai idan suka tafi irin Abuja wurin wa'azi, ba sai sun je hutar ba inda suke haɗuwa da fasikai a cikin hutar wurin masauki. Su je masauki na Ahlus Sunna inda za su je su ga alkhairi, su ji alkhairi, har su baro suna tare da alkhairi. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Yanzu kuma an koma gefen gina wannan jami'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa mu a wannan. Duka masallatanmu na hamsu salawat za a kai wannan, kuma insha Allah yan agaji za su riƙa zuwa suna zagayawa su ansa. Idan kana da halin zuwa masallacin Unguwar Rogo, sai ka kai muna a can Unguwar Rogo, ko kuma ka kai Unguwar Rogo roundabout headquarter. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana wa'annan ayyuka a cikin mizan hasanat namu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.